صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Jumada Thaniya, hijira 1442, wanda ya zo 15 ga watan 1, 2021. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa yau da safen nan muka yi magana, abin da ya kawo ni ɗaurin aure na 'ya'yan gidan tsohon minista Abba Sa'id Ruma, wanda aka aure su huɗu a wannan masallaci ɗazu bayan sallar Juma'a. Kuma kai tsaye daga Sokoto na fito. Akwai abokin karatun, abokin da'awa, Profesa Mansur Ibrahim, wanda aka bashi matsayin profesa a fannin hadisi da shari'ar musulunci a jami'ar Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, da kuma course da ya halatta a makarantar Kuru da ke Jos, wanda aka ba shi lambar MNI. Da aka sai gwamnan Sokoto da kuma sarkin musulmi da abokansa suka shirya masa reception, wanda kuma aka gayyato ni da ni da Malam Tajo na nan Abuja da kuma Dr. Bashir Ali na Kano da sauran malamai wanda suka zo domin taya shi murna bisa kaiwa matsayin profesa a fannin hadisi da shari'a musulunci. To daga nan ne kuma na yi nan. Ina zuwa kuma sai Alai Shehu da Malam Bala suka cafke ni, suka ce ai ba za ka zo ka fita ba tare da mun samu tsaraba ba. To su dai kullum a cikin zumunta suke, Allah ya saka musu da alheri. To abinda na ɗan gani a zagayen da ne a kansa nake so in shirya topic, ba wancan topic da muka saba daga hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ban kwana ba. Wani topic ne da ne masa taken kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu. Yaya za mu ba wa masallaci matsayinsa da ya dace da shi? Ba mu da wani guri mai daraja a duniya da ya kai masallaci. Babu gurin da muke halatta sau biyar kullum kamar masallaci. Babu ibadar da tafi girma a musulunci bayan tauhidi kamar sallar da muke a masallaci. To ashe masallaci yana da daraja. Idan za a ba wa mai share masallaci aljanna, ina ga wanda ya gina masallaci ko raya masallaci? Akwai wata dattijuwa baka, ko sunanta ba sani ba a tarihi, amma sai ta mai da kanta mai share masallaci. Kullum da safe ta zo ta share, da yamma ta share. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata ɗabi'a, yana lura da duk mutanen da suka yi imani da shi, sahabbansa. In bai ganka ba sai ya tambaya ina kake kwana biyu. Wannan mata, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da ita kullum, ba ta neman albashi, ba ta neman godiya, ba ta neman asanta. Ita kawai ta ɗauka wa kanta bari ta zo ta share masallaci. Sai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba wannan matan bai share masallaci ba, sai ce ina matan nan? Sai aka ce ya Rasulullah, an samu labari ba ta da lafiya. Sai ce to in ta rasu a gaya min, ni zan je mata sallah da kaina.
Sai ta rasu da tsakiyar rana. Da aka sahabbai sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wani dan bacci da ake kiransa kailula. Dan ka dan samu bayan abin nan azhar haka, sai a dan yi bacci haka na awa huta, mu je mu mata sallah. Sai ki ku kai da kabarinta. Aka yi masa jagoranci aka tafi makabarta. Yace wannan ne kabarinta, a nan aka binne ta? Suka ce, ya ce to ku yi sau a baya. Sai an sake mata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci aka maimaita mata sallah bisa jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah yana sa wa mutane haske a cikin kabarinsu idan na yi musu sallah. Ina son wannan mata ta samu wannan haske. Wannan ta samu fansho da gratuity mai kyau. Shi sharan masallaci ba ƙaramin aiki. Daga nan sai darajar ta ɗaga. Kowa ya ta mamakin ina ma shi ma wannan sana'a ya ɗora ma kansa. Masallaci aikin annabawa ne, gina shi da raya shi. Shi yasa Allah ta'ala ya sa mai ginin masallaci ba wai ya ba da kuɗi a gina ba, ya zama birkila, ya zama lebura. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Allah ya ce su je su gina Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Allah ya ce ka tsaftace wannan ɗakin nawa, ka wanke shi, ka gyara shi domin masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'u suna sujada, masu sallah. Sai zama Annabi Ibrahim shi ya assasa masallaci ne alfarma da ke cikin garin Makka tare da ɗansa Annabi Ismail. Kuma Allah ya faɗi me za a yi a gurin: za a yi ɗawafi, za a yi itikafi, za a yi sallah, za a yi karatun Qur'ani da sauran hidimomi na musulmi. Sannan masallaci na biyu da aka assasa a musulunci shine Al-Masjid Al-Aqsa, wanda ya assasa shi shine Annabi Ishaq. Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam da shi da 'ya'yansa suka assasa wannan masallaci. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo, da yake yana da ƙarfin mulki, shi sarki ne annabi. Kun san daraja uku ce da wuya haɗa mutum shi kaɗai duka uku. In ba a haɗa maka to gaskiya ka gode wa Allah, da kuɗi da ilimi da mulki. Kai ne mai mulki, kuma kai ne mai kuɗin, kuma kai ne malami. Na'am? Yawwa. Ban haɗa maka daraja uku. Dole a zo gurinka. Masu neman ilimi su zo, masu neman kuɗi su zo, masu neman mukami su zo. To shi sai aka haɗa masa uku. Da aka sai zama shine annabinsu, shine mai kuɗinsu, kuma shine sarkinsu. To da ya zo sai ya rushe masallacin, ya masa gini irin kuma na zamani, irin na wannan zamanin, ya masa ginin dutse. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira ya shiga Madina, abin da ya fara assasawa shine masallaci wanda muke kiransa Masjidul Quba. Wannan tun kafin ya isa cikin garin Madina, inda ya fara sauka sai ya ce a nuna inda za a yi masallaci. Yana isa masaukinsa a gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda aka san da Sa'id bin Zaid, Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid. Abin da ya fara nema a fara assasawa shine masallaci. So sai ga wani fili a ƙofar gidan ƙato, sai ce wannan filin na suwaye? Sai aka ce na wasu matasa ne, Sahal da Suhail, marayu ne, amma babansu ya mutu ya ban musu gadon wannan filin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambayi waliyin su za su siyar, ina so za mu masallaci. Aka tambaya za a siyar, ya ce a yi masa kuɗi. Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya kawo an masa kuɗi ko dirhami 10 ko dinari 10, wato kamar 400,000 kenan yanzu. Aka wa filin kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya. A wata ruwayan Sayyidina Abubakar ne ya biya. Zaka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a zo a fitar da design da yadda za a yi masallaci. Sahabbai suka shiga aiki tare da manzon Allah, da shi ake ɗaukar ƙasa, da shi ake kwaɓa ƙasa, da shi ake ɗaukar dutse.
Cewa nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihad ma baqina abada, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilan sakinata alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Shi kuma annabi yana cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah. Suka gina wannan masallaci al-Masjidun Nabawi, ya zama shine masallaci na uku a musulunci. Ga al-Masjidul Aqsa na ɗaya, ga al-Masjidul Haram, ga kuma al-Masjidun Nabawi, ga ma na huɗu Masjidul Quba. Sai zama an samu cibiyar addinin musulunci shine masallaci. To malamai sun yi ta rubuce-rubuce a kan matsayin masallaci a musulunci da kuma aikin da yake yi. Daga baya sai aka ciccire wasu manya-manyan ayyuka daga masallatai aka mai da su wasu cibiyoyi, sai aka bawa masallaci sallah kaɗai. Eh, sallah ita ce tushen abin da ke kawo mutane masallaci, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci shine cibiyar komai. Komai na musulmi daga masallaci suke asasa shi. Da haka sai wani Dr. Muhammad Lawal ya rubuta littafi Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu. Sannan Dr. Sa'id Muhammad Al-Qahtani, wanda ya Hisnul Muslim, shi ma ya wallafa wani ƙaramin littafi akan matsayin masallaci. Sai kuma idan mutum ya shiga cikin site na Haramai, in ka karanta kuɗin da ake kashewa waɗannan masallatai guda biyu, gaba ɗaya ma minista aka yi musu. Ministry ce ƙarƙashin jagorancin minista Sheikh Sudais. Budget ɗin da ake wa waɗannan masallatan guda biyu, kaji kwakwalwar ba ta ɗauka ba. Wutar lantarkin da suke ja ta fi ta Najeriya gaba ɗaya yawa wanda aka ware musu.
Allahu akbar.
Dadduma, yanzu na ka shiga za ga bidiyo yawan daddumar da ake shimfiɗawa. Suka ce idan ka fara shimfiɗa ta za ka ta kai tun daga masallacin har cikin garin Jidda. Akwai kamfani da aka ware musamman aikinsa shine wanke wannan daddumar. Ana wankin mataki huɗu. Akwai injin da yake karkaɗe ƙura, akwai injin da yake wanke ta da sabulu, akwai injin da yake busar da ita, sannan akwai injin da yake busa ake fesa mata turare. Matakai huɗu ake kowace dadduma. Sannan dadduman nan hawa uku ce. Idan an shimfiɗa wannan, to wata tana can kuma ready. Ba wai sai an cire mun zauna a ƙasa. A'a, kamar yanzu misali masallaci ne yana buƙatar dadduma 100, to sai zama muna da 300. Don idan aka kwashe wannan sai a shimfiɗa sababbi a leda, waɗancan kuma sai a tafi da su wajen wanki. Lokacin da waɗannan suka yi dauɗa za a canza su, ba sai mun tsaya an cire waɗannan mun zo gwiwoyinmu sun yi ƙasa ba, kawai sai dai ba za ma mu san ana canza wasu ba. Ɓangaren wankin dadduma kenan. Sannan adadin ƙur'anan da ake da su a cikin masallacin duka an lissafa su, kuma an musu kwamiti na kula da waɗannan alƙur'anai, yawansu, inda za a ajiye su, ƙura, shirya su. Duk mai shiga masallacin harami zai ga wasu mutane kawai suna zuwa ya kaga sun ɗauki ƙur'ani sun juya shi a kwance, sun juya shi a haka, sun ɗebe na nan, sun mai da su can. Duk wannan ilimi ne aka ba su. Ma'aikata ce mai zaman kanta wacce take kula da waɗannan ƙur'anai. Sannan akwai ɓangaren ruwan sha da Zamzam, shi ma akwai ma'aikata ce wacce aikinta shine idan ana buƙatar kofi miliyan 3 sai ta yi miliyan 6. Saboda so ake duk kofin da ka sha ruwa kada wani ya ƙara amfani da shi, ya gama ya tashi daga aiki. Da haka sai ka ga wajen saka an ce musta'mal jadid, in ka sha sa'a nan ba ma buƙatar sa, ya gama aiki, sai a kwashe waɗannan. Duk wanda ka sha Zamzam sai ka saka shi a nan, ya gama aiki, sai ka fitar da sabo. To akwai waɗanda aikinsu suna bi su ga ina ne kofi ya ragu a ƙara sababbi, ina ne babu a zuba. Suna nan suna wannan aiki. Sannan akwai banɗakai, dubunnan banɗakai.
Sun faɗi yawan adadin banɗakan da suke da su, kuma kullum ana wanke su sau huɗu, duk awa 6 sai an wanke banɗaki. Nan mai shiga banɗakai a harami zai ga mutane a tsaitsaye da tsintsiyoyi da abin wanke banɗaki. Kana fita za su shiga su wanke. Ba za ka taɓa ganin ƙazanta. Duk yawan miliyoyi nan namu ba za ka ga kashi a ƙasa ko ka ji wari ba. Babu. An tanadi ma'aikata, an ba ta wannan aikin cewa kan mu samu banɗakin mu guda ɗaya da ƙazanta. Hidimar da ake wa masallaci. Sannan akwai waɗanda su kuma aikinsu security masallacin. An faɗi adadin yawan computers ɗin da ake da su da CC camera wacce ake ba masallacin nan gadi da security. Su ba sa tsayawa yadda muke shiga sallah, su ba sa shiga sallah. Aikinsu shine suna rikodin dukkan hanyoyi da adadin ƙofofin da ake shiga masallaci ga baki ɗaya. Kowace ƙofa akwai adadin CC camera da aka sa tana rikodin duk wani mai shiga, da scanner da take scanning ɗin mutum. Kafin ka shigo masallaci an gama scanning ɗinka, an sanar da security akwai ƙarfe a jihun wancan. Sai kawai ga an ce maka ta'al ta'al, sai ga an koma gefe da mutum an ɗauko abu a cikin aljihunsa. Baka sai da aka yi aka gama wannan. Haka masu shara, masu wankewa, masu tsaftacewa. Za ku ga idan muna ɗawafi sai wata mota ta taho da wani ruwa da sabulu da anti kaza ana ta gogewa saboda kafafuwanmu miliyoyi suna ta taka gurin. Sai kaga ana wankewa, ana muna cikin ɗawafi ba za a jira mu gama ba saboda ba a gama ɗawafi. Su kuma suna wankewa, suna bin mu suna wankewa, suna bin mu suna wankewa saboda ka aga ƙazanta ko a ji wari a cikin wannan masallaci. Saboda yawan kuɗin da ake kashewa masallacin da yawan dukiyar da ake kashewa domin masallacin ya zama kullum da tsafta, kullum da wuta, kullum da ruwa, kullum da kyau, kullum da tsari. Aka ware ma'aikata ake budget, gwamnati take saka miliyoyin kuɗi a ciki. Duk da haka sai aka gina wannan Zamzam Tower, aka ba manya-manyan hotels na duniya suka kama haya. Kuɗin da ake karɓa sai aka ce waƙafin lil haramaini. Duk biliyoyin kuɗin da za a samu a wannan gurin a zuba su a cikin waɗannan masallatan guda biyu a ci gaba da rena su. An ba kamfaninnika, za ga kamfaninnika daban-daban na shara. Komai kamfani ake ba ƙwararru waɗanda za su zo su duba su ga me za yi. Haka ɓangaren ilimi da ɓangaren limamai, su can ba a cewa na liman ɗaya, sai ka ga liman 10. Akwai shugaban limaman ko liman 20 wanda shi ne zai dinga shirya yadda za a yi huɗubobi da tsarin hudubobin da abin da ake so a isar a wannan shekarar gaba ɗaya. So da haka an tsara wannan. Akwai ɓangaren ladanai, su ma ladanan da walfayarsu da albashinsu da likitocinsu, shi sa baka taɓa jin ladan ya wato yana kiran sallah mura ta makale shi ba, ko ka ji Sudais yana karatu yana gyaran murya. Tun da kake zuwa harami ka taɓa jin Sudais ya gyaran murya ko ya yi tari? Ka ji malam muryarsa zauzau, saboda lafiyarsu da walfayarsu da iliminsu da jin daɗinsu gwamnati duk ta ɗauki. Kawai sallah ake so ka ba mutane. Za ka ji mutum yana tilawa kamar ruwan sama. In ga banda ɓangaren security kuma na waɗanda za ka ga duk da irin wannan tsarin da security da tsaron, akwai kuma bataliya ta soja a ƙasa. Akwai bataliya ta soja. Duk masallacin nan kowanne yadda kowace gwamnati ko jiha za ka ga akwai bataliya ta soja. To ƙarƙashin masallacin Madina da na Maka akwai bataliyar soja. Ko da za a samu wani abu ya taso, suna nan a ƙasa. Ba a san a fito da mutane da makamai ne ana ganin su sai a tsorata, amma da wani abu ya faru za ka ga sun kewaye gurin. Saboda a ƙara samun tsaro, a ƙara samun security, a ƙara samun kulawa. Sannan akwai ma'aikata musamman mai kula da siyana, ɓangaren abin da ya shafi kula da hasken wuta. Ba za ka taɓa hango wani ƙwai ya mutu ba, ko ka hango wata sifika ba ta yi ba, ko ka hango yana, ko ka hango ƙura. Za ga wasu hatsari suke zuwa ne suna hawa sama suna goge. Za ga ana sa mai, ana sa turare, ana goggoge duk wata kwana da wani loko saboda ka a sami Ƙazanta ko datti. So da Allah ya ce wa tahhir baitiya ta'ifi. Kuma Annabi amara Rasulullah bi bina'i fujur wa an tutayyaba wa tunazza. Annabi ya ce a gina masallatai a kowane guri, kuma a dinga tsaftace su, a dinga tsarkake su, kuma a dinga sa musu turare. Sai malaman nan suke ganin tunda har masallaci matsayinsa ya kai haka a musulunci, to gaskiya yadda muke mu'amala da masallatai, da yadda ake ganin su, da yadda muke tsara su, da yadda muke gudanar da su, gaskiya an takaita. Masallacin da zan ba shaida bai fi guda uku ba a Najeriya waɗanda suka fi cika waɗannan ka'idoji. Daga ciki akwai wannan masallacin naku annabi. Akwai wani masallaci da na gani a Adamawa, Yola, a Agga Islamic Center. Shi ma na ga ko a nan suka ɗauki irin tsarin naku, ko kuma su ma dai haka, su ma tsarin yadda wato masallacin da ake kula da shi, ko loma ka ce ta faɗi, in banda ana yin wannan corona ɗin, sai ka ɗauka ka ci abinci saboda tsafta kula. To kun ga ashe kenan kallon da muke wa masallaci da matsayin da muke bashi gaskiya ya wuce haka. Na farko, in muka duba girman wanda ake zuwa a bautawa a masallacin, shine Allah. Sannan muka duba girman ibadar da ake yi a masallacin a matakin farko, ita ce sallah. Wasu malamai suka ce in kana son Allah ya magana da kai, to ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Sannan kai kuma kana son kai magana da Allah, to ka shiga sallah. Da ka shiga sallah, to kuna ganawa da Allah ke. Yasa ce wasjud wa qatar. Za ku ga bayan tauhidi babu wani abu da Allah yake so a irin sallah. Sannan babu wani abu mai yawa a musulunci irin sallah. Kun je ga rukunan musulunci biyar, wani ma sau ɗaya ake yin sa a rayuwa, kamar me? Wani sau ɗaya ake yin sa a shekara sai da iko, kamar me? Wani sau ɗaya ake a shekara sai da lafiya, kamar me?
Azumi.
Sau ɗaya ake a shekara amma sai kana da lafiya.
Azumi.
Sau ɗaya ake yi a shekara amma sai kana da iko.
Zakka.
Sau ɗaya ake a rayuwa sai kana da iko.
Hajj.
Kullum ake yi.
Sallah.
Ko baka da iko sai ka yi sallah. Ko baka da lafiya sai ka yi sallah. Ko ana yaƙi sai an yi sallah. Shi yasa akwai salatu ahadul a'zar, salatul musafir, salatul marid da salatul khawf. Allah bai zai ɗauke maka sallah mutuka kana cikin ranka. Za ka yi sallah ana yaƙi, za ka yi sallah baka da lafiya, za ka yi sallah kana halin tafiya. Sai dai kawai an yi maka naƙasul kammiya da naƙasul kaifiya. An rage yawan sallar, an kuma rage siffar yadda za a yi sallar. Yanzu mara lafiya sai aka ce sallah a tsaye, sai ya ji kai ina jini, aka ce ka jingina, wannan sharaɗin tsayuwar ya faɗi, sai ka jingina. Sai ka ji duk da jinginan ma ina jini, sai aka ce to tsayuwar rukuni ce a sallah amma ta faɗi, zauna. Da ka zauna ɗin ma sai ka ji kai, aka ce ka zauna ɗin ma jingina, ka jingina ma ka ji kai, aka ce to kwanta kai sallah daga kwanci. A dai sallar ko kaka. Kana halin tafiya aka ce to ai salloli biyar kake yi, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To in kana tafiya an maka discount na 50% a cikin dukkan sallah mai raka'a uku. Sai ka ƙirga guda nawa ne masu raka'a, guda nawa ne? To aka maka discount na 50% nawa za ka yi kenan? Sai ka biyu ka aje biyu. Sai ka yi azahar biyu, ka yi la'asar biyu, ka yi aisha biyu. Dama asuba biyu ce, ita ba a mata ƙasar. In an ce a yi ƙasar asuba nawa za a yi? Ka gani? In an ce a ƙasar magariba nawa za a yi? 1.5 ko ba 1.5? Shi yasa ita aka batta da mai tafiya da mai zaman gida a sallar magariba da sallar asuba ba bambanci. Amma a zahar, la'asar, isha sai aka ce ka mai da su biyu, an yafe maka. Kun ga sallah kenan. In ana yaƙi kuma sallar da sigarta da kamanninta duk sai i canza. In ka duba Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya kawo mana yadda ake sallar yaƙi. Akwai ma inda in yaƙin yayi yaƙi raka'a ɗaya ake yi kowace sallah. Azhar raka'a ɗaya, la'asar raka'a ɗaya, magariba raka'a ɗaya, isha raka'a ɗaya, asuba raka'a ɗaya. In wuta ta yi wuta. Kai wuta ta wuta ma kawai Allahu akbar ake cewa da sami Allah liman hamidu, assalamu alaikum, an gama sallah. Inna ma huwa takbirun wa isharatun birras.
Ya ce in yaƙi ya yaƙi, sai dai ka nuna kanka kawai ka ce Allah, amma dai an yi sallah. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin sallah ta farilla kenan. To bayan ita kuma akwai salatun rawatib, sallolin da ake yin su suna taimakawa farilla. Ita nafila amfaninta, saboda an je lahira sallah za a fara aunawa. Don aka samu sallah bata cika ba, ba abun kuma da zai cike ta sai ƴar uwarta sallah. Za ku ga duk abin da musulunci ya ce mu yi na farilla to yana da nafila. Sallah tana da nafila, azumi yana da nafila, zakka tana da nafila, haji yana da nafila, kalmar tauhidi ma tana da nafila. Duk suna da na farilla, suna da na nafila. Shi amfanin nafilan shi yake cike gurban inda aka samu tawaya a jikin farilla ɗin. So yanzu aka zo da sallar mutum ta farilla a tauye, to sai a ce a duba yana nafila, to a nan nafila za ta yi amfani. Sai a ɗauko nafila sai a cika guraben da farilla ɗin bata kai ba, sai ta taimaka mata. Shi yasa akwai wasu salloli da ake kiransu rawatib. Akwai mai raka'a 10, akwai mai raka'a 12. Wanda in dai mutum yana zaman gida lafiyar salau, ba a so ya dinga wasa da waɗannan raka'o'in 12 ko 10. Su ne bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi kafin la'asar, bi bayan magariba, bi bayan isha. Ko kai bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. Ko bayan asuba ta yi, kafin kai sallah asuba amma alfijir ya keto. Ita ce raka'atul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ko kai huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko kai bi kafin azahar, bi bayan azahar, ko kai huɗu kafin azahar, bi bayan azahar. Sannan kai huɗu kafin la'asar, kai bi bayan magariba, kai bi kafin isha, kai bi bayan isha, kai bi kafin asuba. Waɗannan nafilfili suna ƙarfafa farilla. Idan ranar juma'a ne kuma, bayan an yi sallar juma'a, mutum yana da yadda zai nafilfili kashi uku. Zai iya raka'a shida amma a gida, zai iya raka'a huɗu a masallaci, zai iya raka'a biyu in ya koma gida bayan sallar azhar. To sannan kuma akwai sallar dare. Sallar dare ta zo siffa biyu: akwai siffa mai adadi, akwai siffa mara adadi. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa na Fatawa, mujalladi na 10, ya ce siffar sallar dare iri biyu ce: akwai mai adadi da kaifiya, akwai mara adadi mara kaifiya. Sai a tambaye ka, in za ka yi sallah da daddare, ɗulin ƙiyamu kake so ko kasaratu sujudi? So kake ka daɗe a tsaye ko so kake ka yi sujjada da yawa? Idan sujjada kake so ka yi da yawa, sai ka yi raka'a 100, ba wanda zai tsaye da kai har sai ka ji alfijir zai keto, sai ka tsaya ka yi raka'a ɗaya ko kai 1000 ma. Wannan shi ake kira kasaratu sujud. Akwai kuma ɗulin ƙiyam, shine kai Baƙara kana tsaye, kai Ali Imrana kana tsaye, kai Nisa kana tsaye, kai ruku'u kai awa 1, ka ɗago kai minti 30, kai sujjada kai awa 1, ka ɗago kai minti 30, ka koma kai awa 1, ka ɗago kai minti 30, kai sallama. Kowace raka'a ɗaya kenan ta ci awa 3. A awa 6 ka yi raka'a biyu. Na'am. Wannan shi ake kira mai ɗulil ƙiyam. To shi yasa Shekul Islam ya ce annabi baya wuce 11. Dalili, ɗulil ƙiyam, yana daɗewa. Yasa baya wuce 11. Kai ma za ka daɗe, kakka wuce 11. Ta ce domin siffar yadda annabi yake 11nsa, wallahi ba irin ta kuke ba. 11 kawai, kalmar 11 ko kuka riƙe, amma ragowar abubuwan guda huɗu kun zubar da su. La tas'alu an husnihinna wa tulihinna wad dawam, at-tul wal husn wad dawam wal adad. Sallah annabi ta cika sifofi guda huɗu, sai muka ɗau ɗaya muke ta rigima. Ai mu Ahlus sunna ne, ba ma ƙari akan 11. To haka ne, ku tsaya a 11, amma ya annabi yake 11? Yadda annabi yake 11 kuke yi? Ko ko iya kalmar 11 kuka ɗauka? Ina ɗulu? Ina tsawon? Shi ma ba sunna ba ne? Ina dawam kullum?
Ina husn? Husn ɗin sallah shine ana karatu a hankali, in an gamu da ayar rahama sai an tsaya an ce to Allah mun zo wajen rahama, kai mana rahama. Ana tafiya aka gamu da azaba sai a ce azabun alim, sai a tsaya a ce to Allah nan azaba ce ka tsare mu. Baya wuce ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsari. Baya wuce ayar rahama sai ya tsaya roƙi rahama. Baya wuce ayar da ta yi magana akan roƙo sai ya tsaya ya roƙon. Haka ake sallah. Isa wasu da suka zo masallacinmu a kara makalla rigima ake, nace akan me? Mu mun ce annabi baya ƙari akan 11, nace haka ne. Domin ko malam 20 muke, nace shi ma haka ne. Da wane ne sunna? Nace duka biyu. A to ai Nana Aisha ta ce annabi baya ƙari akan 11, nace ƙwarai baya ƙari akan 11. To ya za a yi? Nace to sai ku 11 irin ta annabi. Amma kan ku mana 11 irin ta limamin unguwarmu muna yara. Sai suka ce malam babu labarin limamin unguwarmu. Ya ce wani limami ne muna yara sunansa Fijo. Kun san Fijo ai. Wato shi baya ƙari akan 11 nan, amma minti 8 ake gama ta. Cika ake yi samari saboda an gama asham a minti 8 zuwa 10. Kowace ba ta wuce minti 1. Ni haka Allahu akbar zali amin summa nazar. Wato ayoyin ma dan ka ja da yawa, akwai wasu gajerun ayoyi a jere guda 10, su ne thumma nazar aya ce, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'sar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata ashar. Kowace aya da kuka gani a nan raka ɗaya ce. Da an zo wani dalin amin kawai sun nazar an gama wannan raka'a. Kun ga a nan in muka kalli sunna da ta ce 11, ya mana 11. To amma haka annabi ke 11ɗinsa. To sai Shekul Islam ya ware matsalar. Ya ce abu biyu ne, kasaratu sujud da ɗulil qiyam. Wanda zai 11 to sai ya haɗa da siffofinta guda uku. 11 dogaye, kyawawa, dawwama. Ma ba za ka zo kana rigima akan 11 mara tsawo ba. Shi annabi ai yayi 11 amma mai tsawo. Akwai sahabin da ya ce wallahi da na ba annabi sallah na kusa in gudu. Dan Mas'udu, ku duba ilimin dan Mas'udu da karatunsa da imaninsa, ya ce amma hamamtu an afira an ada'u. Na so in gudun ƙyale shi. Aka ce aka ce zuwa ne tara annabi yana sallah ba saka yake sallar sa ba. Kawai na ruku na bishi, ya ce da ya dinga karatu ana ta bakara ga karatunsa sai ka rubuta man kana da abu rubutu. Yace na ji ya gama bakara ina jin zai sallama zai kai ruku'u, sai na ji ya shiga ba Ali Imran ba sai ya shiga Nisa. Da ya gama Nisa sai dawo kuma ya shiga Ali Imran. Yace sai ya ruku bayana nan kamar zai kai ya dago. Yace ni dai haƙuri ne aka ƙara wannan sallah amma ban sake zuwa ba. Sai Shekul Islam ya ce to da mutane suka zama ba za su iya yin wannan 11 da wannan sifar ba, sai sahabbai suka ƙara adadin raka'o'in sai su maye gurbin wancan tsawon. Da aka sai aka samu suna 35 ko suna yin 20 amma ba masu tsawo ba. Sai zama wanda ya mai tsawo da wanda ya da yawa sai su ƙare a lokaci guda. Kai ka ce me kai? Sai ce na yi ɗulul ƙiyam, na daɗe a tsaye. Kai kuma zai ka ce na yi kuma na yi sujjada da yawa. Misali, ka yi awa ɗaya raka'a biyu, ni na yi awa ɗaya raka'a 10. Wannan raka'a 10 tawa ta fi taka yawan sujjada, ta kuma taka ta fi tawa tsawo. To ladan tsawo menene aka fi a tsawo? Karatun Qur'ani. To da karatun da tsayuwa da sujjada wanne yafi? Sujjada ta fi tsayuwa. To da abin da ake karantawa a sujjada da abin da ake karantawa a tsaye kuma wanne yafi? Na'am?
Wata hikima ta Allah, sai aka hana karatun Qur'ani a sujjada. A tsaye ka karanta Qur'ani, a sujjada kai tasbihi. Saboda babu wani aiki da zaka wa Allah wanda ya kai sujjada, babu shi. Duk aikin da zaka wa Allah in dai na bauta ne, ba wanda ya kai sujjada. Babu shi. Wani aiki da zaka yi tsakaninka da Allah ba wanda ya kai sujjada. So in kai sujjada ka gama, ka je ƙarshe a aiki ne ka gama. Saboda sujjada shi yake nuna kai bawa ne, kana da Allah da ya halicce. Shi yasa ba a wa kowa sujjada sai Allah. Kuma kai sujjada, hancinka da goshinka da tafukan hannunka da gwiwoyinka da ƙafafuwanka duk sun kwanta ga wanda ya halicce su. Bisa ake cewa Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sujjada ana karanta wannan. To kaga ashe wato sallah ita ce ginshikin abin da mutum zai aikata. Mutum yana sallah 6,205 a shekara, adadin raka'an da kake kullum 17 za ka yi 6,205, kwana 365. 365 shine na kalandar musulunci. Haka ne ko? Masu kalanda. Ko na ƙara yawa? Ya yi daidai? Duba mana kai. 17 sau 366 nawa ke?
65.
Ya yi daidai?
65.
Da ɗari
65. 365.
17
65.
sau da 65, sau 365, 17 sau 365. 6,205. To ya faɗa daidai. An kan akwai lissafi. To kun ga wannan sallar, kowace raka'a guda ɗaya, duk abin da ake buƙata a musulunci ana yin sa a cikin sallah. Shi yasa an ka tada sallah ka gama ibada. Kaga akwai tauhidi a cikin sallah, akwai karatun Qur'ani a cikin sallah, akwai tasbihi a cikin sallah, akwai salatin annabi, akwai tahiyya, akwai roƙo, akwai addu'a. Duk abin da zaka yi shi a waje shi kaɗai, a cikin sallah akwai shi. Don in kana wata ibada ba sallah ba, ya sunanta? Ta yawa ka ce azumi akwai shi a cikin sallah, sai mu ce ƙwarai. Ka tambayi fuqaha sun ce in kana sallah ka ci abinci ta ɓaci. In kana sallah azumi kake. Sannan kana sallah haji kake, wasu jiduwa mata in ma ka je makan sallah ce. Ko? Shi sa aka ce baƙon da ya shigo maka da ya shagala da ɗawafi da ya shagala da sallah, wanne ya fi? Sai suka ce wanne ne ba a yi a garinsu? Aka ce to kai baƙo ka shagala da ɗawafi. Kun ga fatawar da Sudais ya bayar da ana yin aka fara yin wannan coronavirus, sai ce duk 'yan gari a hana su ɗawafi in ba na umara ba. Shi ba ko shi fi cancantar ɗakin Allah, saboda da Allah ya tashi lissafa aikin da za sai ya ce wa tsahir baitiya lit-ta'ifina. Da haka masu ɗawafi sun fi cancantar su je ɗakin Allah. Da haka a bawa masu ɗawafi filin jikin ɗakin Allah, ya zama su masu sallah da masu karatun Qur'ani da 'yan gari su kuma su je su karatun Qur'ani ko su je su wani ibada. Amma kun za abin da ke faruwa, sai wani ya bugo min cikin takarun nan, akara makalla ina son yi ɗawafi, na iya sa ihrami dan abin nan ya ɗawafi? Na ce ko ina sai kun yi cuwa-cuwa nake damu mu ne da Allah. An ce an ware yan umara, kai kuma ɗan gari sai kawai ka yi shiga yan umara don ka shiga gurin masu ɗawa ka cunkushe guri. Na ce aka samu irin ka yanzu guda 100 suka yi haka, kun cunkushe wa alhazai guri. Shi ya zo ne wajibi ne zai yi, kai kuma ba wajibi za ka yi. Shi ya zo umara ne, kai ba umara kake ba. Tunda an ce ka shagala da karatun Qur'ani ko da sallah, ka je kai ta sallah mana. Ranar da ba ma nan mu baki mun tafi, ku kuma sai ku zama ga ɗaki na sai ku ta sallah ta dawa. To wannan matsayin masallaci shi za ku ga komai ya taso a musulunci sai a je a yi sallah. Ranar juma'a ma sallah muke, ranar idi ma sallah muke, idan za a yi roƙon ruwa ma sallah ake, idan za a yi Kisfewar wata ko rana sallah ake yi. Idan an mutu ma dai sallah ake yi. Idan kana da haja buƙata, akwai salatul haja, sai ka je kai sallah raka'a biyu. In ka yi sabo ma kana son Allah ya yafe maka da gaggawa, ka je kai alwala kai sallah raka'a biyu. Ka karanta wannan addu'a da sai Abubakar ya kawo. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Shine salatul tauba. Sannan kana da istikhara, kana son Allah ya maka zaɓi akan abin da kake so kai, shi ma sallah zaka. Sahabbai sun ce komai za mu sai mun yi istikhara. Komai. Duk abin da yake zaka iya zaɓa, abin da ba a yin istikhara a kansa shine haramun. Haramun sai ka istikhara? Wajibi ba a istikhara. In za ka yi wajibi ba istikhara, in za ka aikata haramun ba istikhara, kawai ka bar shi. Istikhara takan zo akan abin da yake da za ka iya yinsa ko za ka iya barinsa. Misali za ka canza kasuwanci, ko za ka canza gida, ko za ka yi tafiya, ko za ka ɗauki wani course, ko an maka tayin wata kujera, za a baka wani mukami, ko kuma za ka canza wata ma'aikata, ko kawai kana aikin gwamnati ka ji kana sha'awar siyasa, ko siyasa za ka koma, ko kana siyasa kake sha'awar ka fita ka koma wani ɓangaren. To wannan duk za ka iya yin istikhara, ko za ka canza wani fanni, ko za ka canza gari, duk sai ka zaɓi, ka ba Allah zaɓi. Ka sallah raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a, ka ba Allah zaɓi, wannan abin da nake so in yi a gaba, Allah idan da akwai alheri Allah ka tabbata. Kuma dama an ce duk mai yin abu uku ba zai nadama ba: al-istikhara wal istishara wa tasabbut. Istikhara ka ba Allah zaɓi, istishara ka tambayi ƙwararru, tasabbut ka yi a hankali, kar kai gaggawa. In ka ɗauki matakai ukun nan ba za ka dinga nadama. Ka nemi ƙwararre akan abin da za ka yi, sannan kuma ka ba Allah zaɓi, sannan ka ai sauri, bari a yi tsari mai kyau yadda abu zai zama mai kyau. To sannan sallah, bayan sallah da muke yi wannan sallah, to ita kanta sallah tana koya mana abu huɗu. Na ɗaya shine tsarin shugabanci. Ga duk yawan nan namu ɗazu a bayan liman muke guda ɗaya, sai ya yi kabbara muke yi, sai ya ɗago muke yi. Wannan shine tsarin shugabanci a musulunci. To da a ce haka yadda muke sallan nan, haka muke da shugaba guda ɗaya a Najeriya ko a duniya, wanda in ya ce musulmi ku tsaya, duk ku shiru, sai mu shiru. In ya ce duk ku magana, sai magana. In ya ce kowa ya fito da 1,000, sai mu fito da ita. Yanzu da muna da shugaba guda ɗaya ce ku nawa ne a Najeriya musulmi? Muka ce mu miliyan 100 ne. Ce kowa ya fito da 1,000. Nawa kenan? Kuɗin. Eh? Miliyan 100. 1,000 sau miliyan 100. Ba a karama kalla ba ka saba kashe kuɗi ba. Ai ko naira ɗaya ɗaya ce, in ya ce a ba da naira ɗaya ɗaya, shi ne za ka ce naira ɗaya sau miliyan 100. To sai aka ce naira 1,000 sau miliyan 100.
Biliyan 100.
Ha?
Biliyan 100.
Biliyan?
100.
Biliyan nawa?
100.
Biliyan 100. To yanzu in muna da shugaban da zai ce kowa ya ba da 1,000, 1,000 duk wata, muka ce labbaika, ce ga kwamiti na kafa, duk wata kenan za mu dinga tara biliyan 100 da 1,000 ɗaya kawai. Isa wani ya gaya min abin da kamfanin MTN kawai suke samu a hannunmu ne mamaki. Wannan katukan da muke ta zuba, biliyoyin kuɗi sun ɓaci. To aka samu shugaban musulmi guda ɗaya da zai ce mana kowa duk wata ya ba da 1,000, mu miliyan 100. Wace matsala ce ba za mu ware a watan nan ba ta biliyan 100? Duk wata muna da biliyan 100. In aka yi wata 12 nawa kenan? Kun ga to sallah ta koya mana wannan, amma sai muka tsaya shugabancin sai ya tsaya iya masallaci. Da lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka san ka faɗa kafin ya faɗa sallar ka ta ɓaci, to a nan dole ka bi shi. In ka riga shi ruku'u Sallah ta ɓaci. In ka riga shi sujjada ka shiga matsala, in ka riga shi yin sallama baka da sallah, in kai kabbara harama bai ba baka ma shigo sallah ba. To nan dole mu yi biyayya ga shugaba. Amma ana cewa assalamu alaikum, dazu hayaniya ce ma limam ya ce da Allah a tsaya, ba wanda ya tsaya. Kun gani? To wannan sallah tana koya mana shugabanci, cewa daga sallah muke koyan shugabancin bin mutum ɗaya akan abin da yake na gaskiya. Dan ya kawo son zuciya mu ce a'a. Sannan na biyu, sallah tana nuna mana mahimmancin lokaci. Za ga duk ayyukan musulunci suna da lokaci, suna da adadi. Abinda ba shi da adadi a musulunci kaɗan ne, amma duk mafi yawa ayyukan farilla duk akan adadi aka ɗora su. Yanzu ai mun faɗi adadin sallah ko? To tasbihin da za a yi ma a cikin ruku'u an faɗi adadi, wanda za a sujjada an faɗi adadi. In an yi sallama astaghfirullah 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 an faɗi adadi, subhanallah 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 an faɗi adadi. Hakan azumi ne an faɗi adadi 30 ko 29. Aikin haji an faɗi kwanakin da za a yi shi kwana 6, sannan ɗawafi an faɗi guda 6, sa'ayi guda 6, jifa guda 70. Kowane alhaji ya jefa tsakuwa 70 kwana 4, in ya rage kwana 1 sai ya rage dutse 21. Ya jefa bakwai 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 sau uku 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 uku, ga kuma bakwai ta farko, bakwai sau 10 kenan, ya zama 70. To idan Alhaji miliyan 3 suka yi haji, kowa jefa tsakuwa 70, 70 sau miliyan 3 na. To kowace kuma sai a ce Allahu Akbar. Sai aka ce wannan jifan makasudinsa a ce Allahu Akbar li iqamati zikrillah. To wannan shine addinin mu, tsari ne. Na uku, musulunci yana koya mana a wajen sallah zumunta. Zaka ji an ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Ba mai mulki, ba mai kuɗi, ba malami. Ba za a ce wannan kai sahun malamai ne, wannan kuma sahun jahilai ne, wannan sahun yan a'a, sahu kawai sahu ne, a haɗa sahu gaba ɗaya. Kun ga tsari kenan na haɗe kan musulmi su zama abu ɗaya. Sannan na huɗu, a wajen sallah muna koyan yadda za mu san halin da 'yan uwan musulmi suke ciki. Yanzu za ku ga sallah tana haɗa wata irin zumunta mai ban mamaki. Sai ka ji an ce a masallacin Annuruka, daga nan sai zumunta ta shiga, wani ma ya ba wani yasa. Akwai wani masallaci da muka fara karatu na Triumph a Kano zan shekara 18 da suka wuce. Sai wani ya rubuto takarda, a malam da Allah ina roƙon a roƙa mun Allah ya bani mace ta gari. Na ce to kai na gari ne? Zan ce jama'a ga wani yana son mace ta gari. Wannan mai son mace ta garin ya zo zan masa bincike in na gari ne, wanda yake da ya shi ma san ta gari ce kawai kawo a bashi mata. Wallahi sati mai zuwa kawai sai wani ya ce ya zo ya ga yata. In yana so tana so, shikenan sai malam ya ɗaura musu aure Alhamis ta sama. Yace to kai ka je ganta amma kai kwalliya sosai, ka san matan yau aka je mata da siffa ka san wani sai ga kamar musulunci kazanta ne. Musulunci wallahi ba kazanta ba ne. Hassin siyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu wa jadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rathasu sawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Imam Shafi'i ce Allah ba kallon rigar ku, wace ce tafi kyau, wace ce sabuwa, ba a maka gafara dan rigarka, ana maka gafara ne dan aikinka da zuciyarka. In kana da hali ka ɗinka kaya masu kyau ka sa. In ka ci ani Ustaz ne ba na sa riga mai kyau, ta aiko mu mai kyau muke sawa, inda hali ko wace irin riga sawa muke. Eh, to shine sai ka ganka da darajarka. Ita ma riga tana da ranarta. An ce annabi ya ware riga don tarar baki. Sai ta ɗauko riga ta za a yi manyan baƙi, sai zuba ta. Malam ci kwalliya za a yi manyan. Bisa wani sahabi da aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Shi kuma ɗan ƙwambo ne kullum cikin kwalliya da ado, sai ya taso ya ce ya Rasulallah, a me kace? Aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ya ce to ya Rasulallah, mu da muke son kullum mu sha kwalliya, mu sha tsafta, mu goge takalman mu, wannan girman kai ne. Sai ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ce Allah mai kyau ne, yana son kyau da kwalliya da ado da tsafta.
Yace abin da ake nufi girman kai, gabdin nas wa batarul haqq, kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Ko da Allah ya baka kuɗi, ko ya baka ilimi, ko ya baka mulki, ka dinga wulaƙanta jama'a, shine Allah baya so. Ko a nuna maka gaskiya ka kibi, yi kaza ka ce ba zan ba, bar kaza ka ce ba zan bari. Kuma me hana ka yin, me hana ka bari? Girman kan kai baka isa a saka ko a hana ka ba. Wannan irinsa ne ba a shiga aljanna, inda aljanna ai ba ta masu girman kai ba ce. Amma dan kayi kwalliya kayi tsafta, wannan ba kai laifi ba. Kun ga yanzu za ku ga zumunta, wani zai ce ai Annur muke haɗuwa, har sai ka ga zumunta, yan uwantaka, abota, sanin za a yi aure, wani ba shi da lafiya a je a duba shi. To sai waɗannan malaman suke cewa abin da ya kamata kowane masallaci a yi masa manyan kwamitoci guda biyar. Na farko shine kwamitin kuɗi, a daina bara. Duk masu zuwa sallah kowa ya faɗi a buɗe account na masallaci nawa za ka dinga bayarwa duk wata, ba sai an tambaye ka nawa. Masallaci zai budget duk shekara, za a kashe miliyan 10 a masallaci na, ina za a samu ta? Kowa sai ba da gudunmuwarsa. Ni zan ba da 1,000 duk wata, sai a baka receipt, ga ofishi can ka je ka biya, ko kuma ga abin nan ka tura a nan. Yanzu an yi wani software wanda yake application ne, ina jin na ga masallacin Annur ma ce kawai. Wani application ne su Professor Shehu abin nan Ibrahim suka yi, sun kai mun shi Kano, ya yi kyau kuma mun sa masallacin ma a ciki. Shi wannan software, wannan application din, in ka buɗe zaka ga duk masallatan Najeriya. Kawai zaka sa Annur Abuja sai ka ga ya buɗe. Sai ka buɗe ƙasa zaka ba da donation, zaka ga account ɗin ya fito. Sai kawai ka tura 1,000, za a ɗauka daga account ɗinka a tura Annur. Ana tura 1,000 da su sai su ga 900, sai a cire ₦100. Shi wannan ₦100 shine services na wannan su masu application ɗin. A wannan ₦100 za su ware abin da za su ba ma'aikatansu, abin da za su yi updating da upgrading ɗin wannan application ɗin, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ko ina kake a duniya za ka iya tura wa kowane masallaci da kake buƙata taimako a ko ina yake, inda ya yi rijista yana cikin wannan application. Kaga an sauƙaƙa mutane ba da gudunmawa. To sai kaga masallaci zai fito, wannan kwamitin na kuɗi za su dinga gaya mana cewa a wannan shekara masallacin Annur ya samu gudunmawa daga mutane na miliyan 5. Sannan bajet ɗinsa da zai kashe a wannan shekarar, ciyaman ya zo ko DG ya zo ya karanta mana bajet ɗinmu na shekara na masallacin nan da za a kashe, da abin da za a yi, da yadda za a samu kuɗin. Yadda dai ake yi irin na wanda ya je shugaban majalisa ya kare bajet ɗinsa, a ce an yi bajet na kuɗi, ga kuma hanyar da za a samu kuɗin, ga kuma hanyar da ake samu. Har ma ta kai wasu masallatan a cikin wannan kwamitin na kuɗi akan iya sama masallaci hanyar da zai dinga samun kuɗi, ba kawai sai gudunmawar mutane ba. Wani masallacin zaka yana da motoci da ake masa haya, wani yana da shaguna da ake ba da haya, wani zaka ga yana da kuɗi a cikin bankuna da sauran gurare da suke na halal, ya sai shaya a kamfanin shuga, kawai na giya ne da na ƙwaya ba za mu ba. Amma duk wani business da ake za a iya saka kuɗin masallaci ana yin business da shi, ana samun kuɗi. Har sai wata rana kaga cewa masallaci yana da kuɗin da sun kai miliyan 100 a akawun ɗinsa bayan ya ga bajet ɗinsa na shekara. Wannan ya zama mai arzikin masallaci ba matsiyacin masallaci. Shine kwamitin kuɗi. Na biyu, kwamitin ilimi, allajanatul ilmiya. Su kuma waɗannan su za su tsara me ake buƙata a karanta a masallaci. Ba kowane malami ne zai zo ya lacca akan maudu'in da ya ga dama ba, ba kowa zai zo ya sa mana littafin da ya ga dama ya karanta da mu abin da ya ga. A'a, za mu zo mu ga me masallacin yake buƙata, mahalarta masallacin wani fanni suke buƙata. Sai muka ga wannan ya kware a fiƙihu, sai mu ce to wannan masallacin ya fitar da fanni biyar da yake son a koyar da masu zuwa: fannin tauhidi, fannin qur'ani, fannin hadisi, fannin fiqh da kuma fannin mu'amala. To sai a nemi ƙwararrun malamai a ba su mawdu'an nan. Kai malam wani zaka dinga karantar da hadisi, wani zaka dinga karantar da qur'ani. Sannan za a yi budget, ba kamar yadda muke faɗo muku haka kawai a ce za a yi lacca ba. Sai a ce masallacin nan zai budget, zai yi lacca 50, duk sati za a yi ɗaya.
Ko za a yi lacca 12 duk wata a ɗaya, sai a fitar da maudu'an a buga, sai a nemi ƙwararren malamin da zai yi wannan lacca, a tura masa garinsu ya yi bincike a wannan maudu'in, cewa masallacin Annur a watan March kai ne muke so ka zo ka tura masa a rubuce a buge da maudu'i da komai. Malam, kai mana research akan haƙuri, ka zo ka gabatar mana da lacca ta awa ɗaya kan haƙuri. Shi kuma kafin wata 2 ya samu bayani, ya yi bincikensa mai kyau, ya zo ya gabata. To ba za ka zo da maudu'in kanka ko lokacin da kawai ka faɗo sai a ce a zo a yi lacca ba. So an san ma lacca guda nawa za a yi. Kamar yadda na faɗo ɗin nan sai a ce ai watan ka bai zo ba, kai a Disamba muke so ka zo haka, sai dai ka zo ka gaisa da mutane ka mana addu'a, amma maudu'in ka sai Disamba. Sai to Allah ya kai mu Disamba. Tsari kenan, an san me za a yi. Lajanar ilimi kenan. Ta uku ita ce lajanar siyana, maintenance kenan. Ƙarƙashin maintenance ɗin nan su kuma su za a ba aikin su fankoki nawa ne za a masallacin nan, ƙwayaye nawa ne, banɗakai nawa muke da su, kan famfo nawa ne, sifika nawa ce. So su za su dinga maintaining duk wani gulab da duk fitila da waye da me ake buƙata a wajen wanke banɗaki, tsaftarsa, share masallaci, ya za a yi. Su ne siyana, masu kula da maintenance na masallaci. Su ne lajana ta nawa? Ta uku. Lajana ta huɗu shine ɓangaren security. Masallacin nan misali za a yi ƙarfi shi kenan, mutum nawa ne security suke aikin security a masallacin nan? Wani ya ce min shi a Annur ne ko ba taɓa ɗaukar masa takalmi ba, amma kuma da sai na ji liman bayan mun gaisa yana cewa ka kula da wayoyinka. Ce a annan ma sai ko da haka na ce assalamu alaikum wa ya ana ce za mu hoto, na ce to bismillah, na riƙe wayata nan kankan, na ce a ta yin hoton, na ci kwalar a jihuna da kyau. Shan mi hoto, na ce bismillah, kowa ya ɗauka, amma nan ni kuma hankali na yana kan wayata, na riƙe ta kankan. Ka san mun taɓa zuwa ɗaura aure, ya shek assalamu alaikum, ka san aka yi ma haka, kai ma haka za ka muka dinga wa alaikum assalam, kai fa haluka ya shek, al ayyam kasira ya shek, ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan, kai fa halu, ashe nan da Allah ne ku da aka gama wannan ya shek ya shek ya shek, wannan ce kai ka ji wayarka, ce a kai fa kai ba Allah ban ji tawa ba, kai ya shek ya shek haka. Wani malami ne waje wani masallaci, wannan wani malami na ga kawo akan wani ainar khalal, wai ina matsalar mu take sunan littafin. Yace malami ya gaishe shi wani masallaci ya lacca, sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa, duk kowa sai da ya kuka, ana ta kuka, sai duba bai ga takalminsa. Sai ce ayyuhan nas, ya duba fuska kowa kuka yake yi, ya ce ɓarawon na ma kuka yake. Haba jama'a, ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa, tashin alkiyama, ɗauke mata takalmi, kuma ya duba fuska kowa ga yana kuka, shi yanzu ɓarawon ma kuka yake, ya saci takalmin malam amma yana kuka. Wato abin tsoron na wala da shiga wani masallaci sai da na kwalla. Abin da ya sa na kwalla, wato hatta abin nan agogo sai da aka yi masa, aka yi masa wani, aka sa rodi agogo fa, aka rufe shi, aka sa wani katon mukulli aka kulle. Na zo na ga ita kanta loudspeaker an mata wani katon wato ƙarfe irin na kirkirin nan, an sa mukulli an kulle shi. Ma makirfon din da na ga inda aka zaro shi ana cewa assalamu alaikum, sai daga an tura shi an sa mukulli an kulle. Na ce me ke faruwa a nan masallaci? Suka ce akwai wani sati da wani ya zo kamar ƙarfe 9 na safe, an buɗe masallaci ana shasharewa, ko sai zo na ɗaya da duma guda ɗaya sai ɗora haka, to kawai ya fita. To kai shi salamu alaikum, ce alaikum salam, malam ina zuwa? Sai ce wanki zan kai. Yace to kawo za a wanki. Sauke sauke ce je ka. Allah ma sai kun masa sata, kayan Allah ma sai an sace. Dole ne abun kunya na rasa yadda za mu kawo ƙarshen sa. Kuma abun mamaki ba wai a nan ba, Ina ɗawafi, wallahi wani ya saka min hannu a aljihu ya ɗauke min daloli. Ni kawai abin da ya sa na ƙyale shi, na farko ga cunkoso, na biyu kuma mun kama faɗa da shi a nan gurin ma ya za a yi, amma ina ji wallahi daloli na suka tafi. Ya cusa nan, ya kama jakar, ya gunto jakar da ake zaga. To Allah ya taimake ni, fasfo ɗina ba a ciki. Ya ja sai da ya tsinke ta. Na ce a nan gurin mutum yana kuka yana ya Allah kai mu inda muka zo neman gafara mun yi laifi a nan, wani zai yi kuma laifin nasa. Wani irin mutane muke fama da su? Ai wani ya ce mun, malam, akwai wanda wallahi barayi yake ɗauka ya biya musu kuɗi, sai ya tambaye ka, ka ƙware ƙwararre kan asarar kuɗi na. Ai na ƙware. Sai ce to zan akwai wani da yake dala 1000 da ake ba alhazai, sai samu dala ɗaya. Ni a ran ma na fara ganin dala ɗaya, ban san dala ɗaya ka take, ashe kasuwa ce ta ma fi ɗarin kyan gani. Sai 1000, sai cusa masa guda 10. Kaga wancan kowace ɗaya 100 ce, wannan kuma ƙwaya ɗaya ce. Aka zo aka ga Alhaji gashi da dala ƙwaya 10, wancan ma ƙwaya 10 ce, amma wancan ɗari ɗari ce, wannan kuma ƙwaya 10 ce, ɗaya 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 ce. Aka tambaye shi, waye baka waɗannan? Ya ce shi ya ji wani ya abu nan ɗinsa da ya gan shi sai ya duba ya ga suna ce ai ba su ba ne, za ka iya gane shi? Ya zaga da aka ta neman mutumin aka same shi, ya fito da dalolin nan ya kawo su, aka maimar da nasa. Yanzu dan Allah wanda zai je cuci Alhaji, ya cuci Alhaji, ina zai sa kansa? Akwai wanda kuma ya haɗa kuɗin rago na layya na hadayar alhazai, wallahi wajen alhazai 100 ya gudu, riyal 300 uku ya karɓo musu, ya ce zai musu hadaya, ya gudu da kuɗi. Wani ba shi da imani. Isa harkar security za ka ga har masallacin Annabi inda ya fi ko ina security, amma akwai wanda suke tsayawa ana sallah suna duba kayan mutane, takalma. Yanzu da Misrawa da Sudanawa su kuma babban satar su a Maka ta takalmi ce. Za ka ga sun yi buhu-buhu na takalma sun tafi da shi ƙasarsu. Kana dawafi suna satan maka takalmi. Ni kuma ana aka samu ɓarayi takalmi ko ɓarayin kuɗi. Har akwai 'yan sane, akwai wanda ya ce mun, malam, a cikin aljihuna na ciki na sa gajeren wando, na sa wani dogon wando a kai, na sa dala ta 5,000. Ya ce amma wallahi na rasa yadda aka yi, sama ko ƙasa, wani ya ɗebe su. To amfanin wannan lajana ta huɗu da nake magana kai ta security, ita aikinta shine ta kula da lafiyar abin, don nutsuwan ma'anan shine ababen hawan mu suna kwance lafiya. Don da ba don haka ba, akwai masallacin da na je ne wa'azi, sai na ji ana cewa in an gama wa'azi ba sai kowa ba da minti 5 kafin ya je kan abin hawansa. Wai saboda minti 5 da za a ba duk mai abin hawa ya fara yin gaba ya je kan abin hawansa. Wasu kuma sai kaga ana ba mutum irin pass ɗin nan. In ka zo da babur sai a baka pass na babur, in ka zo da mota da keke sai a baka. Ba za a ɗauki abin hawan na naka ba sai ka zo da wannan pass ɗin tukuna, sannan za ka ɗauka. To wannan security yana da muhimmanci na lafiyar masu zuwa sallah da kuɗaɗensu da takalmansu da abin hawansu. Kuma wannan yana da muhimmanci ita wannan lajanar. To lajana ta ƙarshe ita ce lajanar a'imma wal mu'azzinin. Limaman masallacin nawa ne, ladanansa nawa ne, su ma suna da lajana da za su dinga mitin, suna duba yanayin canjin huɗuba, minti nawa ya kamata a dinga huɗuba lokaci, sannan mawdu'ai wanne ya kamata a dinga wa musulmi, a dinga wa mutane huɗuba a kai. Kamar yanzu huɗubar da liman ya yau a masallacin nan ta dace da halin da muke ciki akan rashin soyayya da rashin haɗin kan musulmi. Kuma dama cutar mu ce ta wannan zamani, ba mu da haɗin kai, sannan ba ma son juna. Tunda Najeriya ko ka je ka kwaso abu biyu ba za ka iya cire shi a Najeriya ba: kudu da arewa, Kiristanci da musulunci. Ya riga ya shiga kowane ofis. Kirista da musulmi ba za ka iya goge wannan a Najeriya ba, kudu da arewa ba za ka iya goge ta. Ta riga ta shiga siyasa, ta shiga zaɓe, ta shiga kasuwanci, ta shiga malanta, komai ta shiga waɗannan abubuwan guda biyu. Ba ka iya cire su ba. Sai dai kai Kirista ne ko musulmi, kai ɗan kudu ne ko ɗan arewa, wannan dole sai sun maka tasiri a wajen aiki. Za ka ga abu na gwamnatin tarayya ne, amma wanda ya hau sama sai ka ga yana ta jawo nasa. Ɗan kudu ne ta jawo ɗan kudu, ɗan arewa ta jawo ɗan arewa. An ɗan samu ɗan adalci sai ya ɗebi 10 nan ya ɗauki biyu. Ku ji wata mata da ake mata interview ba akan ma'aikata ta ɗauka, nawa kika ba a Kano? Ta ce ɗaya. A jihar ku ba ta ɗauko wajen ɗaruruwa.
Jihar ku ɗaruruwa, Kano ɗaya. To wannan shine amfanin yin wannan wato lajana ta ƙarshe ta limamai, su san mawdu'an da za su dinga yin hudubobi a kai da tsarin hudubobin da kuma shi kansa timetable ne. Muna da huduba 52 a shekara. Limamai nawa muke da su? Kowanne guda nawa zai yi? Sannan mawdu'an hudubobin ya kamata su zama. Sai a buga. Kafin mu zo masallaci na san liman yau me zai yi. Yanzu a harami da na yi haka a waya ta zan ga hudubar da za a yi sati mai zuwa, har an buga ta an sake. So waɗanda suke mana fassara hudubobin Makka da Madina sun samu hudubar kafin limamin ya hau mumbari, har sun fassara ta da Hausa, kawai yana yi suna karantawa. Tsari suka yi yanzu kawai huduba ba wani ɓoye-ɓoye, kawai za mu huduba akan gaskiya. Limamin da zai sunansa wane shi ne zai huduba, in baya nan wane ne zai huduba. So an riga an faɗi, har an buga ta da Larabci da Turanci da Hausa. Sannan ƙarƙashin wannan ɗin kuma akwai tarjama. Yanzu misali zan yi huduba da Hausa, ku masu saurare ba ku da matsala sai na muku Turanci. Hausa na iya, da Hausa zan yi. To amma akwai wani dan wani FM da ake haɗawa a cikin masallacin wanda shi kuma translator ne, sai kowa ɗan sa a kunnensa, Bature zai ji Turanci, Bayarabe zai ji Yarabanci, Bahaushe zai ji Hausa. Waya yanzu akwai a harami. In ana hudubar nan da Larabci baka da matsala, ba sai an fassara ma ba. Akwai wani ɗan abu da za su baka hakan ka kamo FM ka sa, sai ka dinga jinta da yaren da kake so. Kawai haka za ka yi kai selection yare sai ka danna, sai ka ji huɗu ba da gashi ana ta goga Larabci, kai kuma kana jin Hausa ko kana jin Turanci. Saboda so ake yi kowa ya ilmantu. Zamani an zamanantar da abubuwa. To kun ga waɗannan ayyukan, kun ga ashe masallaci. Sannan akwai wani abu ƙarƙashin tun kafin na zo ma akwai shi, da na zo sai na ƙara gyara shi, shine zauren sulhu. Ƙarƙashin zauren sulhun nan duk unguwanni a masallatai za a iya zaunawa a ware matsala ba ta je kotu ba, ta makota, ta iyali, ta 'yan uwa. Kuma ƙarƙashin wannan lajana ana iya ƙara musu da aikin marayu da zawarawa. Kun san abin da yake kawo maraici da zawarci? Mutuwa. Kuma ba za a daina mutuwa ba, ko ba za a daina aure ba. Don ba za a daina aure ba, ba za a daina mutuwa ba, kuma za a rasa zawarawa da kuma marayu ba. Yanzu wani kullum muna sallah da shi ana, sai Allah ya masa rasuwa. Shikenan sai mu ce kai maye gurbinsa, ina matarsa, ina ‘ya'yansa, mai masallaci zai musu. Sai da ta kai wasu masallatai saboda arzikin da suka mallaka, arzikin da masallatan suka mallaka, suna iya ba da scholarship. Bisa wata rana nake gaya wani sarki cikin sarakunanmu na Najeriya, na ce masa na buɗe makaranta ta tafizul Qur'an, sai ce kyauta ake yi, ce a biya ake yi, ce ai so muke malam mu kai matsayin da za a zo a dinga karatu a makarantun ku kyauta da uniform da abinci da komai ba tare da an biya ba. Ce to Allah ya kai mu, amma dai yanzu a biya. Najeriya ba ta kai matsayin da za ta ba da ilimi kyauta ba sai malam Daura ce kai a kawo kuɗi. Kaga ashe kenan wato muna da aiki jajajir. So wannan fa shine masallaci, design din masallaci kenan, haka ake so su kasance. Kun ga ashe an ɗauki hanya. Yanzu akwai wanda yake gina masallaci, shi ma nace masa ka je Annur, ka su ɗauko su baka tsari irin wannan na Annur, ka zo ka yi tabbatar da shi a cikin masallacinka. Kar ka ɗauki masallaci ka ba wata ƙungiya ko ka ba wani mutum guda ɗaya, a yi masa hukuma. A dinga kula. Sai ga masallaci malam, wallahi akwai masallacin da na shiga ni dai fitowa ne na rasa jam'in nan, saboda na zo da fararen kaya masu kyau, kuma na yi haka da kafata na ga ƙasa. Naga in na yi ruku'u wannan shaddattawa da na buga fara, kuma wani guri za ni na musamman fa. Yawwa, na ga in na yi sujjada a kan wannan abun, in na fita ma ba zan gani ba. Kawai na ce astaghfirullah, sai na fita na je ne sallata. Saboda ba tsafta, ba abu ka'idar da Annabi ya ce a gina masallatai, a wanke su, a tsaftace su, a gyara su, su ban sha'awa. Yanzu wanda ya zo nan da Allah ba zai sha'awa ba, kamar yau aka gina shi. To da ba kuɗi, ba hukuma, ba mai kulawa, ya za a yi haka ya kyau? So da haka ƴan uwa, kowa ya je garin su yana da hali ya gina musu masallaci. Sannan masallaci ba karatun addini kaɗai ake ba. Kar ku dinga gayyato malamai kaɗai.
Sa za a gayyato masanin tattalin arziki ya zo ya ba da lacca akan mahangarsa akan yadda musulmi za su inganta tattalin arzikinsu. Wata ran masanin halayyar ɗan adam za a gayyato ya zo ya mana magana akan fahimtarsa akan rayuwar ɗan adam a mahanga ta rayuwa da addini. Wata ran a kirawo masanin tattalin arziki na musulunci, wata ran a kirawo lauya ma, ƙwararren lauya, ya zo ya magana akan haƙoƙinmu da matsayin constitution da yadda ya kamata mu san meye ma yake gudanar da mu a ƙasa. Akwai wani lauya da ya zo taɓa mana wani retreat da muka yi, ya ce wannan littafin sai da na bi kowace sikira, kowace fakara, kowane layi sai da na auna shi da Ƙur'ani da hadisi, na ga ina ya daidai, ina ya saba. Ya ce na samu gurare wajen 3,000 da suka yi daidai da Alƙur'ani da hadisi, sannan na samu guri 1,100 waɗanda suka saba wa Ƙur'ani da hadisi. Shi constitution da yawa sharhi da Ƙur'ani da hadisi. Da ga musulmi dole ya san me yake gudanar da shi, ina ya daidai da addinin ka, ina ne bai daidai ba, ina za mu karɓa, ina ne ba za mu karɓa ba. Ya ce wani guri sai ga kamar aya aka ɗauko, kamar daga aya aka ɗauko, wani guri ga kamar daga hadisi kaza aka ɗauko, wani kuma ya ce kai nan gurin ina, nan gurin ai ya ci karo da koyarwar mu da addinin mu da mu'amalar mu da zamantakewar mu. To kaga ko da ba mu iya gyarawa ba, ai akwai waɗanda wata ran za a iya saka su a kwamitin gyaran tsarin mulki, ko guda ɗaya suka cire suka wurgar, ai wata ran sai ka ga abu ya dace da al'adarmu da addininmu da zamantakewar mu. So wannan shine a taƙaice, kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu, ya za mu gyara masallaci mu bashi kimarsa mu kuma bashi darajarsa. Na je masarautar Katagum, akwai wani alkali Justice Muktar Hussein na Court of Appeal, da shi da matarsa kowa ya gina masallaci. Ban san wanda ya gaya musu falalar gina masallaci ba. Ita ta gina a garinsu Gaɗau, shi kuma ya gina a cikin Azare. To ni na je na buɗe masallacin, an yi masallaci mai kyau, an je an yi wa limamai interview, an zaɓi wanda ya fi ƙwarewa an ba shi limanci, an zaɓi ne an yi tsari mai kyau. Na ce to da Allah kai liman a kula da sallah, kai ladan a kula da kiran sallah. Na ce domin mun taɓa shiryawa hatta ladanai bita akan yadda ake kiran sallah. Shi ma kiran sallah ilimi ne, ba kowa zai yi shi yadda ya ga dama, da sanin lokutan sallah da makamantansu. To yanzu kowa yana da hali ya je garinsu ya yi ɗan ɗareren masallaci, ya yi masa kwamiti wanda za a kula da shi, kuma a sa masa tsarin ilimi da koyarwa. Idan masallaci ya yi ƙarfi nan gaba, sai mutum ya zo yana cewa ni profesa ne, amma masallacin Annur ne ya ɗauki karatu na tun daga firamare har na zama profesa. Yanzu wannan ka ce ya kawo masallaci gudunmawa yake. Ni ɗan kasuwa ne shahararre a Najeriya ko a Afirka. Ina ba da tarihi na in ce masallacin unguwanmu shi ne ya kai ni secondary school ya biya mun lokacin da babana ya rasu. Don Allah zai manta da musulunci? Amma yanzu a coci wani sai kaga har ya kai PhD ɗinsa coci ce take ɗaukar nauyi. Ko? To, ba dole ya zo ya biyayya ba? Ba dole ne ya yi? Bisa kullum aka ce wai Kirista ya ce kaza, ya ce to me kuke so ya ce da? Kai ma musulmi me kace? Ko? Kai ma kai kishin naka, kai adalci. Mu ba a ce mu zalunci kowa ba, amma ba a ce mu raina namu ba. So daga masallaci wallahi ba abin da ba za mu gina ba. Allah ya sa muka lura da masallatai, muka ba su kimar su, muka inganta su, muka gyara su, za mu ga abin mamaki. A nan zan tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wannan aiki kuma da aka ɗauko gagarumi na masallacin Allah ya ba da ikon idawa. Abin nan malam, abin nan yana gaya mun cewa yanzu masallaci kai liman kake gaya mun ɗazu ko yana ɗaukar mutum nawa? Yanzu wannan 1,000 yake ɗauka, amma wannan ƙarin da ake so za a yi zai iya ɗaukar a cikin masallaci ka samu mutum 10,000. Kun ga ai ba ƙaramin mashru ba ne wannan, ba ƙaramin aiki wannan masallaci za ku. To Allah ya ba da ikon idawa. Duk wanda suka saka kuɗinsu ko suke sakawa a ciki, Allah ta'ala ya mai musu da alheri. Allah ya sa wannan santa Ta zama cikin santar da za ta zama tana jagorancin ragowar masallaci, suna zuwa suna karɓar tsari a rubuce na yadda ake gudanar da masallaci. Ko kuma mutum ya shiga online ya buɗe Annur masallaci ya ga irin ayyukan da Annur yake yi da yadda yake gudanar da abubuwansa. Muna fata Allah ya albarka. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Duk da dai malam a ƙarshe ya abin nan, kamar yadda dai muka saba, muna ganin aikin an soma. Saboda haka kuma gaban da ya sa muka taro a nan shine yanzu sai mu canza ma junanmu tunani. Ba wai sai kana da da yawa ba, ko da duk wata ne za ka iya sa wani abu.
Ina account?
To Akwai flyer a waje da account number din. Kuma idan an je can waje za a ga flyer din.
Karanta yanzu. Kowa ɗauko wayarsa. Account. Sai ga wani ya fara transfer.
Akwai katuna a waje.
Karanta.
Idon ya.
Ka'idan ne ya tafi ba. Shi ne a sama? A su ne na jere? Nan project ne ga su ina na banki. Ok. Ok, kowane ga inda yake so ya saka. Jaiz Bank ne ko? Amma ga kuma Taj. Taj da Jaiz. Lallai kun zaɓo bankuna waɗanda suke ɗan kwatantawa. To ga account ɗin nan. Wannan ɗaya kamata ya rarraba mutane.
Eh, akwai ana.
Yawwa, to shikenan ma yi ga shi na rubuce. Ya fi sauƙi tunda account yana da yawa. Yanzu za ka iya transfer ɗin ma daga kaza zuwa kaza. Eh, to ga katin. Eh, a rarraba. Kai ma ka ɗauka sai ka ba na bayan ka ya ɗauka. Ka ba na bayan ka ya ɗauka. Shi ma kuma sai ka fita da shi waje ka ba abokinka. Yanzu ma kana da aboki masa tura masa ka ce ga aikin da ake hannu, shi ma ya transfer ɗinsa. Wani ya kai wa iyalansa. Wani sai ce ni da mata na mu matata ɗaya ɗana ɗaya abin nan ɗina ɗaya za mu saka 5,000 5,000. Ko a cikin akawun ɗina ko albashi na duk wata zan fitar da 10% baya har zuwa shekara. Yanzu kana ba da 5,000 5,000 zuwa shekara ka ba da 60,000, ka ba da na shekara. Ka gani sai ka ce to kuma sai wata shekara ko zan iya ba da na wata 6. Waɗannan ayyukan su ne abin da za mu yi. Har za a kai lokacin da za a yi shaguna, a yi kantina, a gina wani halal hotel ƙarƙashin Annur, mu dinga sauka a nan ana karɓe mana kuɗi ana turo su masallaci. In ka ƙi bayarwa ta nan sai a karɓe ta can. Ko a yi motoci suna zirga-zirga suna ɗiban fasinjoji, wasu har jirgin ƙasa za ka ga arzikinsu ya kai na masallaci ne ana gudanar da shi. To muna fata Allah ya ƙara wa masallatanmu albarka, Allah kuma ya ba da ikon ida wannan gagarumin aiki da aka ɗauko, wanda suka saka dukiyarsu a ciki Allah ya sa su gani a cikin mizanin su ranar alkiyama. Allah kuma ya saka waɗanda suke tsaya wajen kula da wannan masallaci, limamai, shugabanni, ladanai, masu shirya al'amura da ya shafi masallaci duka, Allah ya kowa ya bashi lada, kuma saka wa kowa da alheri, da masu zuwa sallah, da masu saurare, da masu kyakkyawan niyya, duk Allah ya saka wa kowa da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la
Media ma za su samu.
Okay, number. Akwai Annur, akwai project na extension din, shi an masa account daban. Taj din na farko akwai 000 0004, akwai 108090, wannan na Taj Bank kenan.
97.
97 97, sai 000 108114. Wannan dollar account ne, wancan naira account, ga na dollar. Shi wannan na ƙasan na dollar, dololi za ka zuba a nan, na saman kuma naira za ka zuba. Kaga akwai sadaka da dola. Masu sadaka da dola, kaga dola ƙwaya ɗaya daidai take da naira 400 da kusan 60 a bakar kasuwa. Da 70 ne ma ko? Dala ƙwaya ɗaya ta Amurka daidai take da naira irin ta Najeriya. 1980 fa dala, naira ta fi dala.
Daraja. Shekara 40. 5 kobo ce ko? 75 kobo. Dala ɗaya 75 kobo. Ba 75 naira ba, 75 kobo. Dala ɗaya. Yanzu naira 470 za ka ba a baka dala ƙwaya ɗaya rakta Amurka. Hai, Allah ka gyara mu. Da wannan su ne guda biyu, sai wannan na ƙasa kuma na Jaiz Bank, shi ma akwai na dala, akwai na euro. Wannan GBP ɗin fa shi wannan kuɗi ne. Wani irin kuɗi ne wannan? Kuɗin sarauniyar Ingila ne? To, lalle. Kuma an kyauta da aka yi haka saboda wasu ba a Najeriya suke ba, daga nesa suke. Wani kuma shi ba ma ya kashe naira. Wannan ɗin yake da su a aji. To kaga ya fi sauƙi ya tura irinsu. To na naira, bari mu faɗi na naira. Shine akwai sifili guda uku. Zero guda uku. Ok, nan ba san sifili ba. 0003675276 shine a sama, shine na naira. Na euro 000 36 75 207 shine na euro. Sai na kuɗin sarauniyar Ingila shi ma 00 guda uku 36 75 214. Shi ma wannan 0 guda uku shi na dola Amurka kenan, 36 75 166. Allah ba da ikon taimaka. Wani zai ɗau alƙawari na shekara, wani na wata ɗaya, wani na har abada, wanda yake ba da gudunmawa shi har abada. In dai na samu, da abin da na samu 10% na masallaci, na samu 1,000 naira ɗaya, na samu 10,000 1,000, na samu 100,000 10,000, na samu miliyan 1 100,000, na samu miliyan 100 dubu miliyan 1. Haka shi yake ta tafiya a rayuwarsa, kawai ya ware wani percent kawai na lahira ne. Wata ran an yanka rago a gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sai aka raba makota, ya dace na saura cinya. Ina ragon mu? Suka ce duk raba makota, sun ɗauka zai faɗa. Sai ce Allahu akbar, ba mu da wani rabo da ya wuce muna da cikakken rago a lahira ba cinya ɗaya. Wato wanda aka baya a wajen shi za a gani a lahira. Yanzu ka siyo rago mata ka ta raba makota ta ban muka cinya ɗaya, wani ba haka ba ya sake ta ba. In dan baki da mutunci, ki siyo ragon duk ki rabar ki ban mana cinya guda ɗaya, ya za mu ci cinya guda ɗaya ni da ke da yara? Sai ce Allahu akbar, muna da cikakken rago a lahira bai da cinya ɗaya. Wanda muka baya a wajen shi za mu fara gani. Wanda jama'a suka ci suka yi godiya, suka yi Allah saka da alheri. To Allah ya ba mu iko mu samu kyakkyawa a duniya, mu samu kyakkyawa a lahira. Allah ya sa mu ga an gama wannan masallaci cikin nasara, mun zo mun cika shi maƙil da mutum 10,000. Da ku kuka yi mutum 10,000, ai kaga an samu guri da yawa. Yanzu masallacin extension ɗin nan da Sarki Abdulaziz ya yi, mutum 250,000 zai ɗauka. Extension na can ɓangaren abin ɗin na so yanzu lokaci guda ana iya ɗaukar mutum miliyan 1 suna sallah lokaci guda, awa ɗaya, biyu, uku. Kuma wannan extension da aka yi da wancan mutum miliyan 1 a ƙarƙashin liman guda yana Allahu akbar suna Allahu akbar. Kai abun farin ciki malam. Yasa da corona nan ta zo har kuka ne da na hango Ka'aba ba kowa a jikin ta, nace inna lillahi. Ban taba tunani a rayuwata zan wayi gari ga huɗu ba in ga Ka'aba ba mai zagaya ta ba. Amma jaraba ce. Allah ka mana ƙarshen wannan ciwo. Allah ya yi mana wannan musifa. Allah kada ya maimaita mana halin da muka gani na tashin hankali. Allah ka sa waɗanda suka kamu da wannan ciwo, Allah ka warkar da su. Wanda ba su kamu ba, Allah ya tsare su. Ko mu ci gaba da bin ƙa'idoji na kare wannan ciwo. Wannan ciwo akwai shi tabbas. Kuma ana kamuwa, kuma ana mutuwa. Wasu na warkewa, wasu na mutuwa. Saboda haka Allah ya warkar da mu, Allah ya tsare mu, ya kare mu. Kawai da yadda ake ganin abin zai same mu ne, Allah ya kawo mana sauƙi, bai yi munin da ake zato ba. Saboda an san mu da rashin bin ka'ida, to sai Allah kawai ya ji tausayin mu dan ka abin ya mana yawa. Ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai Allah ya ji tausayin mu. Amma cunkoso Da na shiga kasuwa a Kano, na shiga wani lungu, na ce nan ai space ɗin ma babu, nan an ce a ba da space ɗin ma babu saboda cunkoso. Amma Allah cikin rahamarsa sai ga yana tausaya mana. Don yadda aka lissafa ƙa'idodin da aka ce a bi, in aka yi la'akari da mu, mu ba ma bi, kaɗan ne mun suke bi a cikin mu, amma ga Allah ya tsare. To mu ci gaba da tsarewa da addu'a. A cuta akwai ta magani, akwai shi, tsari kai daga cuta ma akwai shi. Annabi ya ce ka guji mai ciwon kuturta yadda kake gudun zaki, saboda ciwo ne da ake ɗauka. To wannan misali ne, duk wani ciwo da ake ɗauka ka guje shi da kake gudun zaki. In kuma ya samu a nemi magani, a kare kai kan ciwo ya zo, in ya zo a nemi magani. Shine aqidar musulunci. Allah ka tsare mu. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam.